Mutane wanda idan suka yi amfani da maganin da yake sakar da ciki, wanda ake ce musu laxative da Turanci kenan. In aka ce laxative da Turanci, wasu magunguna ne wanda in ka sha suna wanke ciki ne, suna sakar da ciki, ma'ana su wanke dattin ciki domin mutum ya tsarkaka, domin mun san ciki matattarar cututtuka ne. Shi yasa akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa ita ciki matattarar cututtuka ne. Don haka idan ka kula da cikin ka, to kamar ka kula da jikinka ne gaba ɗaya. Saboda haka akwai wanda kuma in suka sha magani, musamman wanda yake sakar da ciki, suna fama da yawan tashin zuciya. Yawan tashin zuciya, mutum in ya amfani da wani magani wanda yake sakar da ciki, ko kuma yana fama da yawan tashin zuciya, ba ma sai iya ma kai amfani da maganin da yake sakar da ciki ba, in dai kana fama da matsalan yawan tashin zuciya, to ga wani hanya mai sauƙi wadda zaka yi amfani da ita, wadda Allah ya in dai kai amfani da ita za a samu canji sosai. Yadda zaka yi shine, albasa kawai ake samu. Idan ka samu albasa, yayin da kake jin wannan tashin zuciyar kamar za ka yi amai, la'alla azumi kake kake jin tashin zuciya, ko kuma wani abu kai amfani da shi a jikinka kake jin tashin zuciya, ko kuma haka kawai kake jin tashin zuciya, to kawai ka nemi albasa. In ka ɗan yanka albasa, sai kana shakar kamshin albasa. In a kamshi ka ɗauke shi, kana shakar kamshin albasa. In a wari ka ɗauke shi, sai kana shakar warin albasa. Amma dai mun san kamshi ne, kamar yadda kowanne abu na 'ya'yan itatuwa yana da nashi kamshin da yake fiddawa, to haka ita ma albasa. To in dai kana fama da wannan tashin zuciya, yawan tashin zuciya, to kawai ka samu albasa, sai ka ɗan shaka, kana ɗan shaka. To in Allah da wannan albasa, wannan shakar da kake zai saukar da wannan kamshin albasa, zai saukar da wannan tashin zuciyar da kake ji. Kun ga wannan, na san mutane da dama suna fama da irin wannan, kuma na san zai taimaka ko a gida, ko ga yan uwa, ko ga 'ya'ya, ko ga iyaye, ko kuma ga abokan da ake rayuwa da su. Saboda haka idan kun ji daɗin wannan bidiyon, muna roƙo ku yi like, ku share domin wasu su amfana.
Assalamu alaikum masu kallo tare da sauraron mu. Yau zan gabatar muku da magunguna wanda suke masu fa'ida da alfarma ne ga lafiyar namiji. Magunguna ne da suka shafi rayuwar ɗa namiji, angwaye, ko kuma na ce masu shirin angwancewa. Wannan magunguna ne kala biyu. Wannan da kuke gani su ne sinki, ko kuma na ce package da muka tanadar muku ya ku 'yan maza domin a gyara sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan da kuke gani na sanyi, muna iya bawa ango wanda yake shirin angwancewa kamar sati 2 ko wata ɗaya kafin biki, domin mu inganta masa marasa inda ake saita al'amari. Shi kuma wannan shine abin da muke kira yaji dakan maza sai namiji, yaji dakan maza sai namiji, yaji dakan maza sai namiji. Sai da na faɗa sau uku saboda tsabar mazantaka irin ta wannan yaji. Hakika wannan yaji yana mai da dattijo zuwa saurayi, yana mai da tsoho zuwa matashi. A ɓangaren gyaran inji, idan kana da injin Vespa, yana iya mayar da kai injin Honda. Hakika wannan yaji ne dakan maza, da sabon ango da tsohon ango yana iya amfani da yajin nan domin inganta lafiya, a samar da abin da ake fata na raya sunnar manzo. Ga masu buƙata na wannan magunguna 'yan biyu masu albarka ko daɗi a cikin kalan magungunan da muke samarwa a Kazimiya Herbal and Traditional Medicine Center, zai iya tuntuɓar mu ta wannan lambobin da kuke gani a gaban talabijin ɗinku.